Farfesa Isa Ali Pantami ya ba gwamnatin Najeriya shawarar yin amfani da fasahar zamani don yaƙar ayyukan ta'addanci. Tsohon ministan sadarwa Pantami ya yi tir da yawaitar tashe-tashen hankula a faɗin Najeriya, musamman hare-haren da ake yi da kuma garkuwa da mutane a jihohin Kebbi da Zamfara. A cikin wata sanarwa da ya fitar yana Allah wadai da abin baƙin cikin, Pantami ya yi kira ga hukumomin gwamnati su gaggauta rungumar sabbin dabaru na zamani da suka dogara ga fasaha domin yaƙar ta'addanci da kuma kare rayukan 'yan ƙasa.
Kalli bayanin Alwan.
To.
Wanda ya shararawa Akpabio da mai girma DSP Sanata Barau ƙarya kan karɓar kuɗi dala miliyan 10 domin tantance Injiniya Ramat.
Subhanallah.
Shi Tima Daki Kunci jiya turo mana jarida da ke nuna cewa wancan mutum ya janye kalamansa, ya ce kuma a mai afuwa.
Subhanallah. Subhanallah.
Ya ka kalli wannan al'amari, Alhaji Garba?
Wallahi sai ya bani tausayi. Ka san ko lokacin da yi maganar ya faɗi dalolin, na ce da kai, Kabiru, wannan kujera ta shi Ramat, wanne irin romo ne a ciki? Za a ce an ɗauki dala biliyan 10 an ba da cin hanci don a samu wannan kujera a kai ta wani guri. To wannan kujera wannan irin romo ta tara? Ai na yi wannan maganar ko?
Gaskiya.
Na ce to kuma kuɗin nan fa aka canza su sun haura biliyan 100 da wani abu. Da 50. To wannan kuɗi a ɗauka a ba da cin hancin su, to shi kenan dai sai mu ce masa Allah ya kiyaye gaba. Amma kamata yi duk sanda za ka yi magana ka dinga kintsawa. Ko da jin ta kai sai ka yi bincike ka ji to ta ina ta somo, ta ina za ta kare. Shi wanda suka
To Alhaji Garba, ko baka tsammani talakan da kunnensa ya saba da kukan sauro baya jin haushin busa sarewa?
A'a, Allah sarki. Kabiru mai gidan lissafi. In na fahimce ka, tsakanin zaƙin sarewa da kukan sauro abu ɗaya ne kenan.
A da alama.
Shi fa wannan da wuka yake tafiya sauro. Da wuka da allura yake yawo. Ita ko sarewa kana gefe ba za ka ji a barka ka daidaita su? Ni a gani na kukan sauro kukan masifa ne, duk wanda ya ji sai ya tashi a guje, amma kukan sarewa ai kukan biki ne na yara. In ka tsaya ma sai ya gama ba duka ba zagi haka.
Ai in dai gaji shayi ya huce, wuta ce ta bar jikinsa, ana kara mai zai dora, baka tsammanin gobe ma zai kara in wannan magana ta mutu?
Ai addu'a za mu yi Allah ya shirye shi. Ai tun da yanzu i barna kansa ya barnatar, to ba za mu ce ya kara ba. Allah ya shirye shi. Kuma ka sani ma ko shiruwa yi da ya ce ya tuba a yafe masa ba zai
To a nan kuma kananka Abba Ganduje.
Abba sarkin rabo.
Na ga ka turo min sako.
Eh.
Ya yi tallafin mutane sama da 3,000 motoci a daidaita sahu da kayan noma.
Ya maimaita abinsa, ai bai wata 6 da yin wancan ba.
Na ce shi isa kwana biyu na ringa kiran ka na jinan ba bizi, kawai ka je ka dafe ka bar ina balaguro.
Ina can ni ma ɗora na kan tantan. Kai kuma ɗora ka kan a daidaita sahu, ana jan ka ana jana.
To fa.
To me za mu ce ban da godiya?
Alhaji Garba, Alhaji Garba na baba.
Ai ka san mai nagari baya tsabga, in ji masu koran jaki.
Ka ji wanda aka zaɓa yana can ya riƙe hannunsa, amma shi ka ji wannan.
To ai daman duniya haka take, in kuka bai mutum ya gudu, wani kuma ku yake nema zai ba ku ko? Kuna ku tsaya ku karɓa kuna gudu, wani kuma nakun zai ɗauke ya fita a guje. Shi yasa aka ce da mugu da nagari ai ba ɗaya ba ne. A'a, ai daman an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Shi yanzu kaga ai Abba kullum ta Allah ce yake dangi na dangi na ne, ku zo in muku kyauta. Tunda ni dai Allah ya sani ina ƙaunar ku. To yanzu shi wancan da iya damar sa ai to a baya faɗa ce ranar zaɓe zai yi canji, in ya canji duk abin da kace sai ya ce yes. In ya gama kuma ba ni ba kai ba kai ba ni, karka dame ni, kuɗi na bayan na ci zaɓe. To ita muke gaya wa 'yan Najeriya. Ko me za ku yi ku dinga duba cancanta. Kar ku dinga ana zuga ku kuna ɗauka wani abu a duniya cewa sai mun ga kaza.
To shi me yasa Abba Ganduje ba zai tattara kuɗinsa ba sai ranar zaɓe ya zo kima ya fito kamar tsarin ɗan majalisa?
To ai ɗa ne na gari. Ɗa ne na gari. To. Mai tsoron talauci ai baya zaka. Baka ga ba Allah yi ta kira a yi zaka.
Ana nufin kamar kuma kamar katanta gado girma ɗa.
Ɗa ya gaji baba ai.
To.
Ɗa ya
A ya dai gaji gwaggo, anan bana tare da kai.
To ba gwaggo ya gada.
A ai a miƙa maka yau, gobe a ƙara maka sai gwaggo.
To ko lahira wani arzikin wani zai cike gwaggon kin shiga aljanna ki ja Ganduje.
Eh.
Gwaggon kin shiga aljanna kin ji Kabiru ya ce ke ce ta garin, to ki ja Ganduje.
Kai da baba, kar dai ka haɗa mu faɗa in je in gaida baba ya ce tashi ka tai wajen gwaggo.
Ba kai da wannan zance ba, ni ba taya ka nake ba Kabiru. Ɗa dai na gari an haife ya gaji ɗaya iyaye. Ka ji dai ka yadda uwa ya gada, to ai ya auna arziki. Da in ya gaji uwa shi da shi da gwaggon sa ja Ganduje sa gangara da shi.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Eh, Allah sarki Ganduje, sarkin bakin jini a gun makiya.
A'a.
Ka ji wani lissafi baba Ganduje. Ka Ganduje mu muna jin ku mutane. Kowa ya gama hasanar sai je lahira ta da Ganduje.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Eh, Ganduje dan gida mai kwari, Allah ya albarkaci tsarin ka.